يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin tafsirin Ibn Kathir rahimahullah. Yau za mu tashi aya ta 73 a cikin Suratul A'raf. Bismillah, ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Ci gaba.
قال الملأ الذين كفروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
قال الذين استكبروا.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Can farko. قال الملأ الذين استكبروا.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه الذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟
نعم.
قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
نعم. وإلى ثمود أخاهم صالحا. Kuma mun aika ma Samudawa ɗan uwansu Annabi Salihu. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Yace ku ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abun bauta bayansa. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Lalle haƙiƙa hujja, aya ta zo muku daga wajen Ubangijinku. Hadhihi naqatullah, wannan taguwar Allah ita ce wannan bayyana da ta zo muku daga wajen Allah. Lakum aya, kuma aya ce gare ku. Fadharuha ta'kul fi ardillah, ku batta ta ci gaba da cin abinci a cikin ƙasar Allah. Wala tamassuha bisu, kada ku shafe ta da wata cuta, wato kada ku kashe ta. Fa ya'khudhukum azabun alim, sai azaba mai raɗaɗi ta kama ku, wato sai Allah ya muku azaba mai raɗaɗi.
Wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di 'ad. Ku kuma tuna lokacin da Allah ya sanya ku mamaya bayan Adawa, ya halakar da Adawa, ya bar uwayenku da kakanninku waɗanda suka yi imani suka bi Annabi Hudu, daga gare su ne aka same ku. To ku tuna wannan baiwa ta sa ku zama mamayan ƙasa bayan wa'yancan, bayan Adawa. Wa bawwa'akum fil ard, kuma Allah ya zaunar da ku a cikin ƙasa. Tattakhiduna min suhuliha qusura, kuna yin manyan benaye masu tsawo daga ita ƙasar wata ke da daidaituwa. Wa tanhituna aljibala buyuta, kuna kuma sassaƙa duwatsu kuna mai da su gidaje. Fadhkuru ala Allahi, ku tuna ni'imomin Allah da ya muku. Wala ta'athaw fil ardi mufsidin, kada ku ci gaba da barna a cikin ƙasa. Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumi, sai wanda suka yi girman kai daga cikin mutanen shi suka ce ma lil ladhina stud'ifu, suka ce ma wanda suke da rauni, liman amana minhum, daga cikin wanda suka yi imani daga cikin masu raunin, suka ce masu a ta'alamuna anna salihan mursalun min rabbih, yanzu ku kun san cewa Annabi Salihu aikakke ne daga wajen ubangijinsa, kun san Allah ne ya aiko shi? Qalu inna bima ursila bihi mu'minu, sai suka ce mu kam mun yi imani da abin da aka aiko shi da shi. Qala alladhina istakbaru, sai wanda suka yi girman kai suka ce inna billazi amantum bihi kafiru, mu kan mun kafirce mu abin da kuka yi imani da shi. Fa aqarun naqata, sai suka soke wannan taguwa. Wa atau an amri rabbihim, suka yi tsaurin kai daga bin umarnin ubangijinsu. Wa qalu ya Salihu tina bima ta'iduna, suka ce ya kai Salihu, ka zo muna da abin da kake muna alƙawalin zuwansa. In kunta minal mursalin, in dai kai kana cikin manzanni wayanda Allah ya aiko. Fa akhadhatuhum ar-rajfa, sai girgizar ƙasa ta kama su, aka yi musu girgizan ƙasa. Fa asbahu fi darihim jathimin, sai suka wayi gari a cikin gidansu suna durƙushe, wato a cikin gidajensu suna durƙushe. Duk Allah ya kashe su ya halaka su. Wayannan ayoyi tun daga aya ta 73 zuwa aya ta 79, 79 wadda za mu zo mu ji nan gaba, suna bayani ne akan kissar aiko Annabi Salihu da Allah ya yi zuwa ga wata ƙabila cikin ƙabilun Larabawa da ake kira Samud, da abin da ya faru tsakanin shi da su na kiransu zuwa ga bautar Allah, kamar yadda sauran annabawa da manzanni suka kasance suna fara kiran al'ummarsu zuwa ga bautar Allah da kaɗai tashi da tauhidi, da kuma aya da ya zo da ita mai tabbatar da gaskiyar abin da ya zo da shi. Amma duk da haka suka kangare, suka ki imani, a ƙarshe Allah ya halaka su. To abin da wa'annan ayoyi suke magana akai kenan, cewar Allah wa ila samuda, mun kuma aiko da manzo zuwa ga ƙabilar Samudawa. Samudawa ƙabila ce cikin ƙabilun Larabawa da suke zaune a wani gari sananne da aka ce Hijir, wanda Hijir yanki ne na ƙasar Hijaz, kuma suna cikin Jaziratul Arab, yankin wato tsibirin Larabawa. Don haka Annabi Salihu ɗaya ne daga cikin annabawa guda huɗu waɗanda suke Larabawa. A can cikin kissar Annabi Hudu mun ji haka, cewa cikin annabawa da manzanni da aka yi akwai Larabawa guda huɗu. To Annabi Salihu yana cikinsu, Annabi Hudu Ɗaya ne daga cikinsu. Annabi Salihu ɗaya ne daga cikinsu. Annabi Ismail ɗaya ne daga cikinsu. Annabi Muhammadu shi ma ɗaya ne daga cikinsu. Wa'annan su ne manzanni Larabawa da aka yi a cikin manzannin Allah da ya aiko zuwa ga al'ummomi daban-daban. Samudawa, an ce dalilin sa masa sunan Samudawa saboda ƙarancin ruwan yankinsu. Suna da ƙarancin ruwa domin yankinsu yanki ne na Sahara. To sanadiyar ƙarancin ruwa da yankin yake da shi aka kira su da sunan Samud, domin kalmar Thamud ta fito ne daga Athamdu. Athamdu a Larabci ko yana nufin alma'ul qalil. Athamdu, Athamdu yana nufin alma'ul qalil, ruwa 'yan kaɗan. To ƙabila Samudawa an sa masu wannan suna ne saboda ƙarancin ruwan da yankinsu yake da shi. Kuma kamar da muka ji, ƙabila ce daga cikin ƙabilun Larabawa, cewa da Allah ya akhahum Saliha, ɗan uwansu Salihu, wato ɗan uwansu Annabi Salihu. Kamar da muka ji a can baya, tun daga wajen Annabi Nuh, Annabi Hud, cewa ɗan uwa da Allah ke cewa, malamai sun fassara ma'anar 'yan uwantaka da abubuwa guda uku. Ko dai 'yan uwantaka ta dangantaka ta jini, wanda ita ce ake nufi a nan, ko kuma dangantaka ta zama wuri ɗaya, suna zaune wuri ɗaya amma ba su da zumunci da juna, ko kuma dangantaka a nan ta zama ta mutuntaka, yadda suke mutane haka shi ma Annabi Salihu mutum ne. To nan su ne abubuwa guda uku da malamai suka fassara 'yan uwantaka da su a nan: ko da 'yan uwantaka ta dangantaka, 'yan uwantaka ta jini, ko dangantaka ta mutuntaka, ko dangantaka ta zama wuri ɗaya. Amma abin farko da muka ji shine daidai, dan uwansu ne na jini, dan uwansu ne na dangantaka, sunansa Salih, Annabi Salihu alaihi salam. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Yace ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abun bauta na gaskiya wanda ba shi ba. Wanda wannan ita ce da'awar dukkanin annabawa. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilai annahu la ilaha illa ana fa'budun. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Duk annabawan Allah, manzannin Allah kaf, Allah ya aiko su ne domin kira zuwa ga tauhidi. Ya kira su, ya aiko su domin su kira mutanen su zuwa ga bautar Allah. Kuma wannan ya nuna mana, kamar da muka ji a can baya, cewa da'awar annabawa a fili take. Da'awar annabawa ba dungu a cikinta. Da'awar annabawa ba abin da su baya suke kira haƙiƙa ko baɗini a cikin da'awar annabawa, kamar yadda muka yi bayanin wannan daki-daki. Da'awar annaba ba wani abu boyayye a cikinta. Suna kiran mutane ne zuwa ga abin da yake a fi, zuwa abin da mutane suke fahimta. Da haka ya ce u'budullaha ma lakum min ilahin ghairu, wanda bayanin kan wannan ya gabata. Kuma da wannan ne muka gano kuskuren waɗanda suke da'awa a dunkule, don kada mutane su gane manufarsu, don kada asirinsu ya tonu, don neman haɗin kan kowa da kowa, kamar yadda 'yan Ikhwan suke yi. Kaga da'awar annabawa ba irin da'awar 'yan Ikhwan ba ce, ba irin da'awar 'yan Tabligi ba ce, ba irin da'awar Shi'a ba ce, ba irin da'awar ɗariƙun sufaye ba ce. Da'awa ce da ake kasa a faifai, kowa ya ganta ya santa, kowa ya jita ya fahimce ta. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Yace ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abun bauta na gaskiya wanda ba shi ba. Kaga ba wani abu da ka ɓoye, ba wani abu da ka ɓoye. Kaga cikin da'awar 'yan Shi'a akwai abin da ba wanda ya san shi sai limamansu. A da'awar 'yan ɗariƙu akwai abin da ba wanda ya sani sai shehunansu. Haka 'yan Ikhwan suna ba da dungu, abin da suke faɗa a tsakankaninsu Daban, abin da suke gama garin mutane kuma daban. Kaga duk wannan sabanin da'awar Ahlus, sabanin da'awar annabawa da manzanni, wanda akan ta Ahlus sunna suke. Komai a fili yake, ba wani abu da ke boyewa, ba a mitin a ɓoye ce ga wasu matsaloli mu kaɗai, mu manya, mu muka san su, mu bar su tsakankanin mu, sauran gama garin mutane mu gaya masu wani abu daban. A'a, da'awa a buɗe take, kamar da Allah ta kula hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Haƙiƙa dalili ko aya ta zo muku daga wajen Ubangijinku. Wato nan take radda Allah ya aiko shi, sai kuma ya bashi aya, ya bashi wata hujja wadda ake kira mu'jiza. Allah ya bashi aya wadda za ta shaidi gaskiyar abin da ya zo da shi. Shi ne ce masu anan qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, aya ta zo maku daga wajen Ubangijinku. Sai fasara wannan aya, sai ce hadhihi naqatullahi lakum aya, wannan taguwa aya ce gare ku. Sai kira ta da sunan naqatullahi, taguwar Allah. Bai ce hadhihi naqatun, sai dai idafata zuwa ga Allah, yace hadhihi naqatullahi, wannan taguwar Allah ce. To wannan jinginawa ko ne ta zama littafdili wa tashrif, ya ce taguwar Allah domin ya faɗi kadarinta da falalarta da sharafinta, kamar yadda Allah ya ce baitullah falyabudu rabba hadha bait. To kamar yadda baitu aka jingina shi ga Allah don girmamawa, haka ita ma wannan taguwa aka jingina ta ga Allah don girmamawa. Ko kuma ya zama an ce naqatullahi ne domin Allah ya samar da ita ba tare da neman mutanen shi ba, sabanin abin da ya shahara a wajen malaman tafsiri. Wannan taguwa, yadda Annabi Musa ya zo da hannu mai haske da sanda wadda in ya jefar da ita ta zama macijiya, haka shi ma Annabi Salihu ya zo da wannan taguwa, ba wai neman ta aka yi ba, kamar yadda za mu zo mu ji nan gaba kaɗan insha Allah. Kun ga Annabi Musa yana kan hanyarsa daga Madiyana zuwa birnin Misira, sai hango wuta, sai ce matarsa ta jira shi ya je ya samu bayanin hanya, sannan kuma ya samu makamashi wanda za su ebe jin sanyi da shi. Tsammanin wuta ce. Yana zuwa wurin sai ji kiran Allah, Allah sai ya kira shi, Allah ya magana da shi, ya kuma aike shi zuwa ga Fir'auna, kuma sai ya ba shi aya. Nan take Allah ya ce masa ya jefar da sandarsa. Yana jefar da sandarsa sai ga ta zama maciji, sai ya tsoro ta yi firgita, ya juya ya gudu. Allah ce dawo, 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 ya dawo. Allah ce masa wannan aya ce zuwa ga Fir'auna. To yadda ba Fir'auna bane ya ce ma Annabi Musa sai ka zo muna da sanda mai zama macijiya, sai ka zo muna da hannu mai haske. Kawai ko da ya zo jan Fir'auna ya riga ya zo da ayoyin shi, ya zo da aya ce ta sanda da aya ce ta hannu. Fir'auna kawai abin da ya ce masa, in kunta ji'ta bi ayatin fa'ati biha in kunta min as-sadiqin, inda kana da wata aya to zo da ita. Kaga ba ce masa yayi ba zan yadda da kai ba sai ka zo man da wata mu'jiza, sai ka zo man da wata aya da zan iri kaza iri kaza sannan. Ba haka Fir'auna ya ce masa ba. Ko da ya zo da ma ya zo da ayar shi, ya zo da mu'jizar shi. Da aka yi ce to inda kana tare da wata mu'jiza, wanda wannan ya nuna Annabi Musa ya faɗa mai ina da wata aya da zan tabbatar maka da cewa ni manzon Allah ne. To shi ne ce to sai ya ce to in har ka zo da wata ayar, kana da wata aya, to zo da ita. To ita ma wannan naka, wannan taguwa da Annabi Salihu ya zo da ita, ba wai su suka tambaye shi ya zo da ita ba.
Ba su ne suka tambaye shi, suka neme shi ya zo da ita ba, kamar yadda malaman tafsiri suke faɗi. Da malaman tafsiri da dama sun ce lokacin da Annabi Salihu ya zo yana kiran zuwa ga tauhidi, yana kiran zuwa ga bautar Allah shi kadai. Farko amma suka fara ce masa, to in dai da gaske ne, sai suka nuna mai wani duci, wani kurman dutse. Suka ce in dai da gaske ne Allah ya aiko ka, to muna so mu ga taguwa ta fito daga wannan kurman duci, ko muna so in ta hito, ta hito da ciki, ta haihu gabanmu. Wai nan take Annabi Hudu, Annabi Salihu ya roki Allah, kawai sai aka dutsen ya girgiza. Dutsen na girgizawa, kawai sai ya buɗe, sai ga taguwa ta hito da tsohon ciki. Tana hitowa sai naƙuda, daga naƙuda sai haihuwa. Sai ce masu wannan aya ce ga ta nan. To wannan magana ba gaskiya ba ce, duk da ta shahara malamanmu da dama wajen tafkai tun muna yara ƙanana muke ji wannan kissa. To wannan kissa tana cikin Isra'iliyat. Abu na farko kenan, labarin da aka samu ne daga Bani Isra'ila. Kuma wannan labari ayoyin Qur'an sa tabbatar da ƙarya ne, domin nan gashi tun nan mun ji Allah ya ce qad ja'atkum aya, qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, aya ta zo muku daga wajen Ubangijinku, ko za ta yi muku bayanin gaskiyar abin na zo da shi. Sai fassara ta da cewa hadhihi naqatullahi, wannan taguwa Allah ce. Kenan ko da ya zo da ita ya zo, ba wai su suka nemi su ganta ba, ba su suka faɗi sifofin da suke so ta kasance a kanta ba, a kansu ba, ba su suka nuna dutsen za ta fito, a'a, ko da ya zo da ita ya zo. Da aka yace masu hadhihi naqatullahi, wannan taguwa Allah ce. Cewa naqatullahi kamar na faɗi a baya, ko dai ya zama tashrifi ne da tafdili, an ce mata taguwar Allah don a girmama ta, kamar yadda aka ce ma ɗakin Allah Baitullah don a girmama shi, to haka ita ma aka ce mata haka. Ko kuma ya zama an ce naqatullahi domin Allah ya halicce ta ne kawai ba tare da su suka nema ba. Wannan kenan. Cewa da ya kuma lakum aya, aya ce gare ku. Zaman ita wannan taguwa aya, fassara shi ya zo a cikin Alkur'ani mai girma. A cikin wata aya Allah ya ce laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. To wannan shine ma'ana ayat, kasancewar ta tana da lokacin take shan ruwa, su ma suna da lokacin suke shan ruwa. To wannan kaso da Allah ya yi aya ce babba, shine kuma ma'anar cewa lakum aya, aya ce gare ku. Domin suna da rijiya, babban rijiya da suke shan ruwa. Don na gaya muna an ce asali an ce ma samuda samudawa, domin kalmar samud ta samu asali ne daga asamdu. Asamdu, asamdu ko yana nufin alma'ul qalil. To da haka sai zama suna da rijiya guda, nan duk mutanen garin suke shan ruwa. Kaga wani ya nuna alama suna da me? Karancin ruwan. Domin da suna da wadatar ruwa, da kowa zai zama yana da rijiya a gidan shi. Ta saboda karancin ruwa sai zama rijiya guda gare su, nan suke taruwa suna shan ruwa. To sai ya ce masu to wannan taguwa laha shurbun, tana da ranar shan ruwan, walakum shurbu yawmin ma'lum, ko kuma kuna da ranar sha. Dan haka sai ta zama musu aya. Da haka yace lakum aya, hadhihi naqatullahi lakum aya. Domin ranar shan ruwanta za ta shanye ruwan rijiyar gaba ɗai yadda za a rasa ruwan, amma kuma madadin ruwa sai ta sha da mutane nono. Kaga wannan aya ce babba. To shine ma'anar lakum aya. Sai zama lakum aya fassara ta tana cikin wannan aya, laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Shine fassarar cewar Allah lakum aya, kamar da Imam Sa'di rahimahullah ta'ala ya fassara wannan. Fadharuha ta'kul fi ardillah, ku batta ta ci a cikin ƙasar Allah. Wala tamassuha bisu'in, kar ku shafe ta da wata cuta. Cuta ana tana nufin kisa, wato kada ku kashe ta. Fa ya'khudhukum azabun Alim, sai azaba mai raɗaɗi ta kama ku. Wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di 'ad. Ku tuna lokacin da Allah ya sanya ku mamaya bayan Adawa. Wannan ma mun ta bayani akan shi, cewa wannan yana daidai da cewar Allah, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. To khalifa a cikin waccan aya daidai yake da khulafa a cikin wannan aya. Zuriyar da za a samar ta Annabi Adam, sashen su zai dinga maye masashi. Ba abin da 'yan Ikhwan suke fasara ayar da shi ba, cewa wai Allah zai sa khalifa, da haka Annabi Adam khalifar Allah ne, mu bayi khalifofin Allah ne. Wannan kuskure ne, domin ba a samun khalifa sai bayan mai mutuwa, sai wani ya mutu sannan wani ya mai bayansa. Shi ko Allah hayyu ne la ya mutu, wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Haka Allah bai da khalifa. Ma'ana khalifa a cikin waccan aya shine ma'anarta kuma a cikin wannan aya, mamayi wanda sashen shi zai dinga mai masashi. Da haka ya tunatar da su wannan baiwa da Allah ya masu lokacin da aka halakar da abin nan Adawa, su sai aka bar uwayensu da kakanninsu suka yi imani, uwaye da kakanninsu suka samar da su, suka haife su. Daga baya aka samu suka kafirce cikinsu. To ku tuna wannan baiwa da Allah ya maku. Wa bawwa'akum fil ard, sannan Allah madaukin sarki ya zaunar da ku a cikin ƙasa, wanda wannan baiwa ce a sama maka wurin zama. To Allah ne ya sama maku wuraren zama a cikin ƙasa. Tattakhiduna min suhuliha qusura, kuna yin benaye a cikin ƙasa mai lebur, ƙasa madaidaiciya, ko ka ce kuna benaye a cikin tuddai, bisa tudu ba cikin ruwa ba, wanda wannan wata baiwa ce. Watan hitunal jibala buyuta, kuna kuma sassaƙe duwatsu su zama gida. Domin an ce lokacin bazara sai su yi gida saman tudu, ƙasa mai lebur, sai a zo a yi gidaje kanta kamar da muke gidaje akan ƙasa. Lokacin kuma hunturu, lokacin sanyi, sai su duwatsu za su dinga bi suna sassaƙe duwatsu ana gidaje. Kuma wannan duk wanda ya je Saudi Arabia, ya je yankin da gidajen suke, zai ga duwatsun da ɗakuna a ciki. Allah ya basu har yanzu ƙwarai. Ka je ka ga yadda dutse gashi an rarrake shi, an yi ɗakuna cikin shi. Kaga wannan wata baiwa ce mai girma Allah ya masu ƙwarai, wanda mu ma yau muna da kusan irinta. Ka dube da ake rarrake duwatsu, ka dube da ake gini cikin ruwa, ka dube da ake benaye hawa saman hawa. Duk wannan ni'ima ce da Allah ke bayi. Kamar yadda Allah ce wasu khara lakum ma fis samawati wa ma fil ard jami'an min. To duna cikin horewa da Allah ya mabayi. To ga Adawa can, ga Samudawa can, kowannen su Allah ya masa ni'ima. Amma ina, lokacin da annabawa suka zo suka kira su, suka tunatar da su wannan ni'ima, ba su yi amfani da ita ba, sai suka kafirce. Mu kuma yanzu ga ni'imomin da muke cikin su. Yanzu kalli ko masallacin nan, gashi nan bene, ga na ƙasa ga na sama, wasu wuraren ga manyan gine-gine nan gaba ɗai. Duk wani ni'imomi ne Allah ke muna domin mu gode masa. Godiya kuma tana nufin kaɗai tashi da bauta, kada mu yi shirka da shi. To ku tuna wannan ni'ima da Allah ya maku. Fadhkuru ala Allahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Ku tuna ni'imomin Allah, kada ku yi barna. Domin kullum ka tuna rigan nan da kake saye da ita ni'ima ce ta Allah, ka ba za ka samu Allah da ita ba. Ka tuna mota kada kake hawa ni'imar Allah ce, kaga ba za ka samu Allah da ita ba. To za ka yi tunatar da su cewa ku tuna wannan ni'ima, kar ku yi barna a bayan ƙasa. Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumi, sai wanda suka yi girman kai. Dama ko yaushe manyan ƙasa, masu mulki, masu wadata, su suke kafirce ma da'awar annabawa, Tun a mataki na farko. To irin waɗannan masu girman kai cikin mutanen Annabi Salihu suka ce lillazina stud'ifu, suka ce mun masu rauni, liman amana minhum. Kaga cewa da yayi nan liman amana minhum, shi ya nuna ba dukkanin masu rauni ba ne suke imani. Domin kaga cewa yi sun ce ma lillazina stud'ifu, sun ce masu rauni, liman amana minhum, sai ce liman amana minhum. Kaga ko cikin masu raunin ba kowa ne ke bin annabawa ba. Cikin masu raunin ma akwai ailun mustakbir, mutum gashi talaka kuma da girman kai da kin gaskiya. To kaga cewa da yayi lillazina stud'ifu liman amana minhum, sai ya nuna masu raunin ba dukkaninsu ne suka yi imani ba. Da haka ya ce liman amana minhum, ga wanda suka yi imani a cikinsu. Ka kenan ba sun yi magana da dukkanin masu rauninsu ba, sun yi magana ne da masu rauni wanda suka yi imani suka bi Annabi Salihu. Su suka yi magana da su, suka ce masu a ta'alamuna anna salihan mursalun min rabbikum, min rabbi. Tambaya ta izgili, ta inkari, ba wai tambaya ta neman fahimta ba. Wannan istifhami ne na inkari, kamar ka ce yanzu ku kun yadda da manzon Allah ne? Ba wai suna tambayar su suna neman ansa ba, a'a, suna izgili, suna inkari, suna musu, suna reni ga waɗanda suka yi imani da Annabi Salihu suka bi shi. Amma duk da haka suka ba su ansa, qalu inna bima ursila bihi mursalu mu'minu. Suka ce mu kam mun yi imani da abin da aka aiko shi da shi. Qala alladhina istakbaru inna billadhi amantum bihi kafiru. Sai suka yi girman kai suka ce mu kam mun kafirce mu abin da ya zo da shi. To waccan taguwa da Allah ya ba Annabi Salihu ta zama mu'jiza, ta zama aya, wadda yake gaya musu cewa hadhihi naqatullahi lakum aya, bayan ya ce qad ja'atkum bayyinatun, haƙiƙa bayani bayyananne ya zo maku min rabbikum, daga wajen Ubangijinku. Sai ya ce hadhihi naqatullahi lakum aya. Wannan bayani bayananne da ya zo daga wajen Ubangiji sai ya fasara shi kamar da muka ji. Sai ya ce wannan taguwar Allah, kaga taguwar kenan zuwa ta yi. Allah ya aiko Annabi Salihu tare da wannan taguwar da aka ce musu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Bayyinatun min rabbikum sai ya fassara shi da cewa hadhihi naqatullahi lakum aya. Kenan ba samudawa suka nemi cewa a fitar masu da taguwa ba, a'a, zuwa yayi da ita. Kamar yadda kowane annabi cikin annabawa, kowane manzo cikin manzanni, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, sai ya zo da wata aya wadda mutum bai iya zuwa da kwatankwacin irinta. Sai manzo Allah ya ce ni aya ta wannan Qur'ani, ƙwarai Qur'anin da ya buwayi kowa. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. To wannan Qur'ani shine ayar da manzo Allah ya taho da ita, abin da muka fi sani da sunan mu'jiza. To kowane annabi, kowane manzo yana tashi mu'jiza. To shi Annabi Salihu mu'jiza kenan ta zuwa da taguwa, kuma ba nema aka yi ba, tunda Allah ya turo shi, ya turo shi tare da ita, kamar da aka aiko Annabi Musa da sanda da hasken hannu, haka shi ma ya zo da wannan. To wannan taguwa Allah ya ce fa'aqarun naqata, sai suka soke wannan taguwa. To magana yadda ma aka soke ta, da waye soke ta, da wani shiri aka yi na soke ta, shi ma akwai Isra'iliyata a ciki, cewa wata kyakkyawar mata mai kuɗi mai dangantaka ta yi ma wani alkawali in ya kashe za ta aurar da shi, ko wata mata ta ba da kanta ga wanda zai kashe taguwar, da dai maganganu ire-iren waɗannan masu tarin yawa da malamai suke faɗa wajen tafsirin waɗannan ayoyi, duka tatsuniya ce. Kawai mu Allah ya ce muna fa'aqaruha, sai suka soke ta, shikenan.
Abinda kawai za mu nemi ƙarin bayani akan shi a nan shine, a nan Allah ya ce fa'aqaruha, ha, fa'aqarun naqata, sai suka soke taguwa. A nan abinda Allah ya ce kenan. Amma a wani wurin cewa Allah ya yi fanadau sahibahum fata'ata fa'aqar. To kaga nan ne kawai za mu nemi bayani. Nan Allah ya ce fa'aqarun naqata, sai suka soke taguwa. Wani wurin sai Allah ya ce fanadau sahibahum fata'ata fa'aqar, sai suka kirawo abokinsu suka ce ya je ya soke ta. Kaga wannan aya ta nuna mutum guda ne ya soke ya kashe wannan taguwa. Nan kuma fa'aqarun naqata ya nuna mutane ne da yawa. To nan ne kawai za mu nemi bayani ƙwarai, nan ne kawai za mu nemi bayani. Ya aka yi wata aya ta ce sun soke ta su dukansu, nan kuma ya ce fanadau sahibahum fata'ata fa'aqar, sun kira abokinsu ya ɗauki mataki ya kashe ta. Sai malamai suka ce babu rikici, domin sun haɗu akan kashe ta, amma wanda ya kashe ta mutum ɗaya ne, da haka sun yi gaba ɗai. Shi yasa da mutum 100 za su taru su ce ku kashe, sai guda ya kashe, duk su suka kashe. Mutum 100 su taru su ce a kashe wani, sai guda ya tashi ya kashe shi, to haddi zai hau kansu duka. To wannan shi yasa da mutum guda cikinsu ya kashe taguwar, sai Allah ya jingina kashewar gare su gaba ɗai. Bare dan da yardarsu da amincewarsu da haɗin bakinsu, kowa ya yarda a kashe ta, suna ganin ta zama matsala. Bare kamar za kafa doka, sai ka ji mutane suna ta gunguni, suna damuwa, an takura mutane, an yi kaza, an yi kaza. Sai wani ya keta dokar ya fito, sai a gaba mai komai, sai kowa ma ya fito. Kaga laifin na kowa ne, amma ga wanda ya fara. To haka al'amarin yake can inda Allah ce fanadau sahibahum fata'ata fa'aqar, da kuma nan da ya ce fa'aqarun naqata. Mutum ɗaya aikin, sauran kuma suka goya masa baya. Sannan mutum ɗaya ɗin nan, kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Shamsi, ya ce idin ba'atha ashqaha, idin ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Ha, naqatallahi. To kaga idin ba'atha ashqaha daidai take da fanadaw sahibahum, kenan dai mutum ɗaya ne ya soke ta. Nan kuma sai Allah ya ce fa'aqarun naqata, sai suka soke, sai jingina sokewar da kisan da kashewar da suka yi mata, sai jingina ga dukkaninsu gaba ɗai. Saboda abin da muka ji, sun ba da haɗin kai ne sun yi wannan. To haka ma cewa ya zo ne bayan wani wuri ya ɓoye, tana kawowa ya halbe ta, ko da wane da wane da wane ne suka haɗu, kamar da za ka ga wannan cikin littattafan tafsiri an faɗi sunayen wasu, da wane da wane da wane da wane, amma wane shi ya wannan. Mun dai san Allah madaukakin sarki ya ce wa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Su tara, akwai shiqiyai a cikin garin na Samudawa, mutum tara shaƙiyai suna barna a cikin ƙasa. To an jingina masu wannan aiki, sannan kuma an jingina aikin ga dukkaninsu, sannan an jingina aikin ga mutum ɗaya. To duka wannan kamar da muka ji, mutum ɗaya dai ne ya soke ta, Kuddaru ne, wace ce, wane ne, kuma dai wane ne, mutum dai guda ne ya soke ta. In an samu nassi daga Allah ko manzo Allah na ayyana sunan wanda ya kashen, shikenan sai mu yi aiki da abin da ya zo. In babu nassi sai mu bashi yana cikin mubhamatul Qur'an. Kwarai, idan ba'atha ashqaha, lokacin da wanda ya fi su rashin arziki ya tashi.
Ya soke ta. Quddaru ne ibn Salif, wane ne shi dai ne ashqaha, ya fi kowa rashin arziki a cikin kabila. Shine kuma ake nufi da fanadau sahibahum, sun kira abokinsu, suka umarce shi, kuma ya da'a ya biyayya. Ta haka da haɗin bakinsu aka yi wannan. Yasa Allah ya ce fa'aqarun naqata, sun soke taguwa. Wa ataw an amri rabbihim, suka zo suka yi taurin kai daga bin umarnin ubangijinsu wanda Annabi Salihu ya musu. Wa qalu, suka ce, ya Salihu tina bima ta'iduna. Suka ce, ya kai Salihu, ka zo muna da abin da kake muna alkawalinsa, in kunta min al-mursali, in dai kai kana cikin manzanni. To abin da yake masu alkawali da shi a nan ya zo a dunkule, kamar da Sheikh Muhammad al-Amin Shinqiti rahimahullah ta'ala ya ce, amma wasu wuraren Allah ya fayyace alkawalin da ya musu. Kaga kamar cewa da Allah ya yi fa ya'khudhukum wala tamassuha bisu'in fa ya'khudhukum azabun qarib. To shine ma'anar fa'atina bima ta'iduna, zo muna da abin da kai muna alkawali. Ya musu alkawalin cewa wala tamassuha bisu'in, kada ku shafe ta da wata cuta, wato kada ku kashe ta. Fa ya'khudhukum azabun qarib, sai azaba ta kusa ta same ku. To sun ji wannan, sun ji kuma ya ce masu fa ya'khudhukum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta same ku, kamar yadda muka ji a nan a can farkon ayat. Sannan can a wata aya Allah madaukakin sarki ya ce masu tamatta'u fi darikum thalathata ayyam dhalika wa'dun ghairu makdhub. Bayan sun kashe taguwar sai ce to ku zauna ku ji daɗi tsawon kwana 3, bayan kwana 3 azaba za ta same ku. Kuma wani alkawali ne wanda ba na ƙarya ba. To da suka ce masa a nan fa'atina, qalu ya Salihu itina bima ta'iduna, zo muna da abin da kai muna alkawali, ka ce in mun kashe ta, ka ce za a muna azaba, to azaba ta zo in dai kana cikin manzanni. To Allah ya fayyace wannan, gashi ya zo. Sai Allah ya ce fa akhadhatuhum ar-rajafa, sai girgizar ƙasa ta kama su. Imam Ash-Shaykh al-Allama Muhammad al-Amin Shingiti rahimahullah ya ce Allah ya ce fa akhadhatuhum ar-rajafa, sai girgizar ƙasa ta kama su, wato sai aka yi masu girgizar ƙasa. Ya ce wannan girgiza ta ƙasa ita ce Allah ke nufi da cewa wa akhadha alladhina zalamu, wa akhadha alladhina zalamu as-sayha, wa akhadha alladhina zalamu as-sayha. Tsawa ce mala'ika yayi musu saboda tsananin ƙarar tsawat sai da ƙasa ta girgiza. Kuma ai wannan ba bakon abu ba ne, babban sauti yakan sa wani abu ya girgiza ƙwarai. Saboda za ka ji an yi wani ƙara sai da gida ya girgiza saboda wannan ƙarar. To cewar da Allah ya yi fa akhadhatuhum ar-rajafa, ar-rajafa nan ta faru ne sanadiyar tsawat da aka ya ce huwa qawluhu, shine cewar Allah wa akhadha alladhina zalamu as-sayha, sai tsawa ta kama wanda suka yi zalunci. To wannan tsawa ta haifar da wannan girgiza ta kasa. Fa asbahu fi darihim jathimin, sai suka wayi gari a cikin gidansu a durkushe. Kun ga a nan sai Allah ya ce da fi darihim, sai ya kawo daru da mufradi, ya ce gidansu, wato gida kwara ɗaya tilo. Amma cikin wata aya sai Allah ce fi diyarihim, cikin gidajensu. To ko dai ya zama cewar da Allah ya a nan fi darihim, a cikin gidansu, ya kawo gida a matsayinsa na mufradi, sai ya zama gidan, abin da ake nufi da gida a nan shine mu'askar, wurin taronsu inda suke taruwa. To shine ma'anar darihim a nan. Inda kuma ya ce fi diyarihim, yana nufin gidajen ɗaiɗaikunsu, kowane a cikin gidansa wannan tsawa ta kama shi ta haihuwar da girgizar ƙasa. Ko kuma ya zama kamar yadda yake zuwa ne a harshen Larabci, wani lokaci mufradi yana zuwa da jam'i, jam'i na zuwa da mufradi, kuma musanna yana zuwa da jam'i. To kamar irin wannan ne Ya ce darihim a nan, amma yana nufin diyarihim kamar yadda ya faɗi a wata ayat. To sannan a nan ma an shigar da Isra'iliyat, cewar da ake yi lokacin da suka soke wannan taguwa, Allah maɗaukin sarki ko bayan shi Annabi Salihu ya ce masu tamatta'u fi darikum thalathata ayyam zalika wa'dun ghairu makdhub. Bayan ya ce ku ji daɗi a cikin gidanku tsawon kwana 3, wannan kuma alƙawari ne wanda ba na ƙarya ba. To kafin cewar Allah fa akhadhatuhum rajafa, kafin a halaka su din, an ce kwana 3 nan da ya ba su, kwana na farko cikin kwana 3 ana wayuwar gari sai a ga huskokin mutane sun canza gaba ɗai, kowa huska ta kuma ɗoruwa. Kwana na biyu sai launin ya canza daga ɗoruwa ya koma ja, fuskokin suka koma jajjawur. Kwana na uku sai ga huskokin sun kuma canza launi, sun koma bakake kirin. Sannan aka yi tsawa aka halaka su. To wannan ma duk labari ne na Isra'iliyat. Ya dai gaya masu kawai bayan kwana ku za a halakar da su, kuma wanda ya samu labari ne daga Allah, kuma bayan kwana ukun aka halaka su. Amma zancen cewa huskokin sun canza daga ɗoruwa zuwa ja, daga ja zuwa baki, duk yana cikin Isra'iliyat. Kamar yadda aka faɗai ita waccan taguwar, haka cewa da aka yi wai ita wannan taguwar bayan sun nuna wani a kurman dutse, sun ce inda Allah ne ya aiko shi taguwa ta fito da ciki daga wannan kurman dutsen, ta kuma fito ta kuma haihu gabansu. Sannan lokacin da aka kashe ta, ɗanɗanta ya koma cikin dutsen bayan ya yi kuwa sau uku. Wai kuwa nan da ya so uku ita ce maganar cewa ku ji daɗi tsawon kwana 3. Duk wannan yana cikin Isra'iliyat, duk zance ne na ƙarya da aka shigar a cikin tafsirin Alkur'ani wanda hakan bai kamata ba. Wanda kuma Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, Imam Sa'di rahimahullah ta'ala ya tsokaci kan wannan matsalar. Ya ce malaman tafsiri da dama sun ambaci Isra'iliyat cikin kissar wannan taguwa. Sai ya yi bayani kuma ya ce irin haka bai kamata ba, bai kamata a shigar da Isra'iliyat. Shi yasa kuka ga tun lokacin da muka fara shiga kissa annabawa a nan, ba mu mai da hankali wajen tarihin annabawan ba ƙwarai. Kawai an aiko annabi Nuh, mun faɗi abin da Ibn Kathir ya faɗa game da dangantaka tai. An aiko annabi Hud, mun faɗi abin da ya faɗa game da dangantaka tai. An aiko annabi Salih, mun faɗi abin da ya faɗa game da, amma zurfafawa cikin kissoshin to aiki ne wanda ke buƙatar bincike mai zurhi domin tantance abin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Sannan Allah mai girma da waƙa ya ce bayan an halakar da su, sai Allah ya ce
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Fatawalla anhum, sai ya juya daga barinsu ya ba su baya shi Annabi Salihu. Wa qala ya qaumi, sai ya ce ya ku mutane na, wato bayan an halaka su, laqad ablaghtukum risalata rabbi, na isan muku da saƙon Ubangiji na, wa nasahatu lakum, na kuma yi muku nasiha, walakin la tuhibbuna an-nasihin, sai dai ku ba ku san masu nasiha. Nasiha da ya masu ko ita ce abin da muka ji tun farko da ya ce masu ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. To ne ya ce nasiha, ya yi masu nasiha amma sun ki ji. To abin da ya rage mana shine mu ji abin da Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya fassara wa'annan ayoyi da shi, wanda wannan zai kasance darasi mai zuwa insha Allah. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.